Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 23. To tunda kin shirya kashe aurenki akan na Salim, to zan sauwaƙe miki. Ni kuma zan tsaya har sai na ga an ɗaura auren Salim, sai ki sa niyya. Ya fice barta cikin tafasar zuciya. Ta isa ɗakin Salim da ke kwance yana fama da zazzaɓi, ta taso shi ya fito. Ɗauko mata maza mu je kai ne Kaduna ka ɗauko min Siyama in kai ta gwajin da kaina, ai komi kan idona. A take ji zazzaɓin ya sauka ya dube ta a ruɗe. Don Allah momi kar ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Ka ɗauko mota kawai mu je, don aure na ma zan jingine shi akan naka Salim. Ko an yi gwajin nan babu wata cuta a tare da Siyama, to ba zan taɓa bari ka aure ta ba. Jiki a sanye ya ɗauko motar suka tafi Kaduna, inda yake ta roƙo Allah ya fitar da shi wannan tsaka mai wuyar. Har ƙofar gidan Siyama ya dire ta, inda ya shiga gidan da sallama ta agogo ta amsa mata. Baby na ɗaki ta jiyo murya Hajiya Salim, don haka ta yi bakam ta ki fitowa. Suka gaisa da Gwaggo inda take tambayar Siyama. Gwaggo ta ce ako yanzu ta fita, amma bari a aika a kirawo ta. Sai ma gwaggon kawai ta kira Siyaman ta waya take ce mata ta dawo, inda momi ta faɗa wa Gwaggo ita ce mahaifiyar Salim. Allah sarki Hajiya sannu, da yake ba a taɓa haɗuwa ba shi ya sanya ba a san juna ba. Siyama ta shigo, Gwaggo ta ce mata Mama Salim ce ta zo take son ganin ki. Siyama ta zube a gaban Hajiya tana gaishe ta kanta a ƙasa ta amsa kana. Tana ƙare mata kallo don ba za ta bata zaci kwarjinin Siyaman ya kai haka ba. Siyama, dama tambayar ki zan yi, shin kun je gwaji ke da Salim kuwa? Ta amsa da eh, mun je, sakamakon ma ya nuna yana wurin shi ai. To gaskiya ga ban gamsu da wannan wanda kai ba, sai dai ki tashi mu je a yi kan ido na. Gogo ta ce ba komai Hajiya, ku je. Da haka suka fito suka shiga mota. Salim ya ja suka nufi wani asibiti inda mummy ta ce su je wani private clinic a Lamido Crescent. Ai kuwa suka je, inda cikin ikon Allah sakamakon ya fito. Siyama ba ta ɗauke da cutar, amma mummy ta ce bata yarda da asibitin ba. Suka koma wani inda nan kuma abin ya kasance babu kyau, inda mummy ta wuce jara. Dama ni ban yarda da takardun bogin da ka kawo min ba, yanzu kuwa da sakamako ya fito kuru-kuru kuma sai ka ce min me? Siyama ta fara kuka inda mummy ta wurgo mata rara. Kukan banza ke yi ne dan lulluɓin birin da kuke shirin yi mana ya tashi, don haka mu je ka karɓo duk abin da ka san ka ba da. Haka suka taho zuga ta babu daɗi suka ƙaraso inda mummy ta so mu zubar da ruwan tijararta. Asirin ku ya fallasu, don haka wallahi sai na yi ƙarar ku akan kun san ƴarku na da cutar ƙanjamau amma kuke shirin liƙa wa ɗana mai lafiya, to sai a fito min da duk abin da kuka san kun karɓa. Gogo ta dube ta inda take jin matar ta ci darajar da ɗan nata Salim ne, don haka Gogo bata tanka sababin matar ba, ta shiga ɗaki ta jido akwatunan ta dire su a gabanta. Ga komai nan da muka karɓa hannun yaron, hatta sadakin yana ciki. Aiko Salim sai ganin mommy tana jido akwatuna haka ta jide su tas, inda ta ce motar ma za ta turo Atiku ya zo ya ɗauke ta, dama shi ya kawo ta. Da haka suka ɗauko hanyar inda bakin ciki ya ishi Salim tamkar ya amaye zuciyar shi. Suka iso Abuja inda suka iske Daɗi ya dawo bai same ta gida ba. Inda take faɗa mishi Kaduna ya ta je kuma an sake yin gwajin inda cutar Siyama ta bayyana, don haka har kaya ma ta karɓo sai su wani sarki. Ya dube ta cikin takaici, bakin ciki na suku a cikin zuciyar shi. Bai san me take kallon duniya ba da har take jin talaka ba komai ba ne ba, don haka bai tanka mata bai shige ɗaki abin shi inda take jin ko zai tanka ma babu wata nasara da zai, tunda har ta farraka auren Salim da Siyama. Washe gari Daɗi ya nufi wurin kawo Alhaji, wani yayan mommy ne, mutum mai shegen zafi da faɗan tsiya wanda duk girman mutum baya wuce mari wurin kawo Alhaji. Babu zato bare tsammani mommy ta kawo Alhaji ya duro gidan yana zara idanu, idan ma ba idan ta ba ne ba ke mata gizo sai ta ga kamar hada gyatsune ma yake, tsabar masifa na cin shi kenan. Sai ta ji jikinta ya ɗauki kyarma, don har ga Allah ba ta so wata harka da ba ta arziki ba ta haɗo su da kawo Alhaji. Tun lokacin da ya bata taɓa lakaɗa mata shegen duka har ta yi ɓari, tun daga lokacin ko muryar shi ta ji sai tsoro ya kama ta. Sai gashi yanzu ya duro mata inda ta tabbatar haɗin mubashir ne, ashe shirin da yi mugun abu yake shirin haɗa mata kenan. Jikinta na rawa take wa kawo Alhaji sanda zuwa, sai dai bai tanka mata ba. Yana mugujera ya zauna fuskar shi mai cike da fushi ta ƙara gintsewa. Mummy ta buɗe fridge ta kwaso mishi ruwa da lemu, jikinta na ɓari tun kafin ta dire ya daka mata tsawa da ta saka ta sanya robobin ruwan da lemun a ƙasa. Kwashe min kayan banzanki a gabana, mutuniyar banza na ce miki. Ina jin kishin ruwa ne haka na gaya miki? Ta koma gefe tana kallon shi yana zare mata idanu. Dadi ya shigo yana mishi sanda zuwa, shi ma bai amsa masa ba sai harara da ya bi shi da ita. Gara da ka zo bashin, duk da kai ma sahurami ne, mijinta ce, duk abin da ta zo ta zamo kai ne ka bata damar da ta zamo. Ni mace za ta kama wannan iskancin ne ban koya mata yadda ake zaman aure ba? Kai haƙuri kawo Alhaji, ba za a kuma ba, cewar Daɗi. Ya mai duban shi kan momi. Me yake nufi da cewa Salim ba zai yi aure ba? Ta yi shiru. To idan amai zaki yi ki lashe kayanki, ki faɗa mana sai mu zuba miki ido tun da ke kika haifi abinki. Sai menene in kin yi amai kin lashe? Hawaye biyo suka fuskata, wani irin bakin ciki ne yafi wannan. Kai haƙuri kawo Alhaji, yarin da yake nema yar iska ce kuma har cutar ƙanjamau fa gare ta, kuma talakawa ne tilis. An haramta auren yar iska ne? Karo mara take barin gidan gaban iyayenta ta shiga duniya ana auro ta dan auren.
Irin su ma jihadi ne. Kuma da yake magana talaka ne, kiya kuke da ƙarun da ta fannin shahara? Ki koma baya ki faro asalin tarihin gidanmu. Ina can cikin Tangaza, babu abin da danginmu suka samu daga nan har kwanan gobe sai sana'ar noma. Don kin zo birni kin zama yar iska, kin yada zumunci, sai zumuncin zamani da kika riƙa shine kike kyamar talaka. Idan babu talaka mai mulki ma ba za su yi tuciyar mulki ba, saboda kowa mai arziki mai arziki ne. To za a mulka alhalin kuma abin da mulkin ke takama da shi kowa na da shi? To magana baki san yarinyar da Salim ke so, na kashe shi daga yau, daga yanzu ma. Kuma har yar iska ce ma kamar yadda kike faɗa, to shi ma Salim ɗin ɗan iska ne, tunda da iskancin nata ya gani kuma ta burge shi. Don haka karan kuma ji ko gani. Na cire hannuna da komi nawa. Kin yi dabara wallahi, haka ma nake so dama, ki cire komi naki ki bar wa yaro fili da ya shakata. Kuma kayan da kika karɓo ke da kanki zaki ɗauke su ki mayar da su. Ya dubi Daɗi Mubashir. Kai ma kuma in ba kai sannu ba wallahi wannan sai ta maka jagora zuwa gidan wuta. An kurmusa ku, an ƙone ku tare, kuma dole ka je gidan su yarinya ka ba su haƙuri. Maganar yarinyar na da cuta ban yadda ba. Da yadda aka yi wani ya shigo cikin lamarin da son ya ɓata komai. Da haka kawo Alhaji ya tafi yana zuba sababi. Inda mami ke shararar hawaye da son Daɗi ya tanka a yi uwar watsi, dan tana ganin shine haddasa da ya haɗo ta da kawo Alhaji, sai dai bata tanka ba, ya kwashe akwatin da ya zuba a mota suka taho Kaduna. Shi Salim wanda ke ta hawayen murna inda yake tambayar kanshi me yasa ya manta da kawo Alhaji dodon momi ne ma tun farko. A duk da abin bai kai ga haka ba ma. Haka suka iso gidan Baba Shitu ya fito inda Daɗi ke ba shi haƙuri, amma Baba Shitu ya tare shi yana faɗin ya fi ƙarfin komai, kuma duk auren da babu rudani a cikin shi to mutane sun canfa shi. Da haka suka taho inda baby murna ta koma ciki. Lallai baba gaskiya ne, domin raba bawa da arziki sai mutuwa, hasada ga mai rabo kuma taki ce. Arzikin farin cikin Salim da Siyama ya zarce a faɗa, har dai Ubangiji ya kaddaro ɗauruwar auren su wanda ya tara ɗimbin dubin dubata al'umma, musamman na cikin gwamnati masu riƙe da madafun iko, inda aka zarce shagalin ku da Hamdala ana ta shagali. Yayin da baby ta kasa zaune ta kasa tsaye, bakin cikin ta a fili, inda kuma Hajiya Azumi ta iso a ranar wuni, wato ranar ɗaurin aure kenan. Ta kuma so sambatun daular da Salim ɗin ya zuba Siyama. Gwaggwana ta murmushi ta ce, kin dai gani Azumi, arziki da goshinsa. Azumi ta haɗe fuska. Makata kuma fa da ba za ki ce Hajiya ba, to duk bakin ciki mutum ne ba zai goge ta ba. Gwaggo ta ce, ya haƙuri Hajiya, na shafa'a ne. Azumi ta ce, oho, ke dai kika ji. Yoni ashe haka ita kuma baby abu ya faru, ashe mijin dan fillar kai ne kuma. Baby ta kule da jin abin da Azumi ke faɗi, da ta fito don ta zazzagar da abin da ke cikin zuciyarta. Haka ta fito tana kwaɗa Azumi harara. Ke da wannan tsohuwar wallahi tauraruwa ce mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba shine kike min wannan tonan siririn cikin mutane wanda bai sani ba ma sai kin kwarmata mishi. To ƙarya aka yi ne ba fillar kan yake yi ba? Ni ban ji daɗi ba da bai fille miki kai ba yarinya, sai shegen sababi ko a gidan uban mama ta gado masifa oho. Yara a tambayi inda baby ta samu masifa, cewar gwaggo, inda baby ta ɗora da masifarta. Ani mai fillar kai kawai na aura, waccan kayan da aka kawo wa wasan shi kuma me yake yi? Azumi ta tare ta, ai sai dai ko bakin ciki, amma wannan miji na Siyama mai kama da bayindi bai zamo bara gurbu ba, kuma ai uban shi mai ne kowa ya sani. Siyama kam ai ta dace, zan so ganin gidan wannan yaro, ai na san ya shirya aljannar duniya sosai a wurin. Baby da bakin ciki ya ishe ta sai ta koma ɗaki tana ciwon rai har zuwa lokacin da aka shirya tafiya kai amarya. Inda ango ya turo manyan motoci masu rai da motsi, aka kwashi mutane suka ɗunguma sai birnin tarayya Abuja. Gida kuwa kamar aljanna. Hajiya Azumi ta leƙo wanda ta kira da aljannar duniya, ai kuwa kowa sai santin gidan yake inda baby ko tamkar za ta yi bindiga ta fashe. Ta ga gida tun daga na Bashir har zuwa gidan su Salim din, amma bata ga gida kamar na Salim din ba wanda ake laƙabi da ƙarshen magana. Azumi kuwa sai sambatu ke, gwaggo ta jinjina wannan daula da ake fimfiɗawa tamkar ba za a mutu ba. Tarba da abinci da abin sha da namomi kuwa Hajiya Azumi sai da ta samu ledoji domin yin wuzuri. Washe gari aka walima inda an goyi biyu masu kawo amarya da atamfofi na Ingila da kuɗi 5,000 5,000, inda sauran atamfofin aka ba gwaggo ta taho da su domin ta raba sauran dangi. Da haka suka taho bayan dogon faɗa da nasiha akan zaman aure da kuma uwar Salim da suka gama gano inda ta sa gaba akan kin auren da Siyamu. Da haka suka taho suka baro ta tana ta sheka kuka. Suka iso gida inda Hajiya Azumi ta ce a bata atamfofi ta wuce da su tunda ita ce wakiliyar Nafisatu. Gogo kuwa ta ce ta bari Baba shi ce zo shi zai faɗi abin da za a yi da su. Ai kuwa Azumi ta soma sakin maganganu, wai ai da mata sun ta gama shanye shi. Gogo ta murmushi bata tanka mata ba har Baba shi ce da inda shi kuma yake tambayar me ya hana Badariya zuwa biki kai tsaye. Azumi ta ce ita ta hana ta wai saboda cinikin kokonta. Baba shi ya raba gardamar inda ya bata atamfa biyar ya ce ta je ita da danginta. Sauran kuma ya ce za a raba dangin su. Da haka Hajiya Azumi ta taho tana zagin gwaggo wai ta shanye kowa, ita kam ba isa a shanye ta ba. Baby ta zamo ba ta da abin tunani sai dole da ta gano gidan Siyama wanda ita ya dace a ce tana ciki.
Ga kaba kaban arzikin inda aka kawo Baba Shitu, inda take hango wata matsiyaciyar tsana a idon Salim ɗin, wanda har inda yau take magana bakin ta nashi bai haɗu ba. Wani tunani ya hasko mata wata 'yar makarantar su, 'yar kabilar Tubi mai suna Badon, wanda ta taɓa faɗa mata yadda wani mai haɗa soyayya da ke birnin Gwari da ya kuma haɗa soyayya da mutum koya mutum sai an yi soyayyar, inda ya haɗa yayarta soyayya da wanda ke Fatakwal, kuma sai gashi ya nemo ta har sun yi aure ma. Don haka Bibi ta yanke shawarar nemo Badon da ke can Marabar Jos. Ai kuwa shagari bata sanar wa Gwaggo ta fice abinta, ta kuma yi sa'ar samun Badon. Ta zayyane mata abin da take so a yi mata. Badon ta ja ta har birnin Gwari wurin matsafin, don ya fi boka iya shedanci, wanda ya bata wani mutum mutumin wanda ya shi mata sunan Salim gare shi. Ta samu tsohuwar rijiya ta kira sunan Salim sau uku kafin ta jefa mutum mutumin. Duk inda yake sai ya zo amsa kiranta. Da haka suka taho cewa Badon ɗan Isa ne. Haka suka rabu. Bata tsaya sanya ba, ta gabatar da aikinta, inda take take jiran Salim ya zo amsa kiranta, amma shiru kake ji tamkar bawa ya je garin su. Can kuma Abuja, amarya da ango sun buɗe fejin so da ƙauna, inda tana da sati 2 ta matsa mishi akan tana so ta je gaishe da su momi, inda ya ce ta bari ba yanzu ba, amma ta tabare da cewa in ba so yake yi ba ta ƙara ƙwallatar ta ba, ce ta kwashe mata ɗa ba, to da Allah su je. Ba dan ya so ba ka ɗauke ta zuwa gida, inda ya bari sai weekend, don kuma momi za ta yi wani abu to daɗi zai yi magana akai. Don haka suka zo ranar Asabar, inda momi tana ganin su ta haɗe fuska tana ɗauke kai, yayin da daɗi yake ta haba haba da su. Da ƙyar momi ta karɓi gaisuwar ta, inda ta dubi Salim. Ban faɗa maka kar ka nemi cusa min matarka ba? To matuƙar kana son kanka da arziki, kar ka kuma kawo min ita ba tare da kai bari ma ta yi ƙoƙarin shiga sabgata. Kai kuma tunda ka ji ka gani, ku je na bar mata kai kafin ka ce wa kabari salamu alaikum. Sai makanta ƙasa ta kasa tankawa. Anya kuwa akwai abu mai ɗacin tsanar uwar miji kuwa? Dadi ne son faɗa da bambami akan abin da ta yi wa Siyama ɗin. Wannan ba halin kirki ba ne ba da mutanen kirki ba. A yanzu ba da Salim ko Siyama ke faɗa ba, da ubangijin da ya kaddaro auren su. To daga ki daina faɗin talaka na da halin tsiya. Ke ce mai halin tsiya da baki ɗauki mutum a bakin komai ba sai mai kuɗi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.